Tare da ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Da taimakon 'yar Fulani, 'yar mutan Maiduguri Bulunkutu, na samu damar kawo muku ci gaban wannan labarin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mamallakin sammai da ƙasai, tsira da aminci kuma su tabbata ga manzon tsira, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Godiya marar adadi ga ɗimbin masu sauraron littattafan da nake karantawa a duk inda suke cikin ƙasar nan. Allah ya bar ni da ku, ina ƙaunar ku kamar yadda kuke nuna ƙaunar karatuna. Godiya ta musamman ga 'yar Fulani a bisa ɗawainiya da kuma ƙoƙari da kike yi da ni da kuma ɗimbin shawarwari da kike bani. Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da mafificin alkhairinsa, amin. Haka zalika kuma sadaukarwa ga Nana Khadija. Allah ya raya, Allah ya ƙara nisan kwana, Allah ya maimaita mana. Ina taya murna. Ke ma kina raina, kina kusa da ni. Anti Jamila Jamsi, ban manta da ke ba. Barista Rahama Raƙiba nan, ke ma kuwa ina yi miki fatan alkhairi. Ke ma kina raina. Ruqayyat Aharat, Tutu baby, roƙona da fatana a gare ki, Allah ya miki zaɓin alkhairi. Haka zalika kuma har kullum ina mai daɗa baki haƙuri. Ki ji daɗinki. Tarkona ya kama. Littafi na uku. Za mu wuce ciki kai tsaye don jin yadda za ta kasance. Tunda na ga abokiyar tafiyan nawa ta shirya, ni kaɗai take jira. To mu je zuwa. Nana Khadija, gare ki. Cikin yanayi na lallashi Momi take yi masa magana, "Daddy, hakan bai kamata ba, addu'a ita kaɗai ya kamata mu bi shi da shi, ba faɗan irin munanan kalamai a kansa mai muni ba." Daddy ya soma magana da cewa, "Ina amfanin ɗan da ba zai yi ma mahaifinsa biyayya ba, ina amfanin ɗan da ba zai wa iyayensa biyayya ba. Gara ki bar ni na tsine mishi kawai ya bi uwa duniya, kowa ma ya huta da baƙin cikin da yake gullaza mini." Daddy yana faɗin haka numfashinsa ya fara sama-sama, sai faman haki yake. Momi na ganin haka ta fara salati gami da waigawa gun da Adam ke, sai ta ga sai wani cika yake yana batsewa, ta rusa kuka. "Adam, ka dubi abin da ka jawo mana yanzu, kana ji kana gani, kana ganin hakan ka yi daidai kenan?" Kan ka sai mai Daddy ya fara fita daga hayyacinsa, Momi ta yi matuƙar ruɗewa, amma a ɓangaren Adam babu abin da ya dame shi sai ma abin da yake gani wai laifin Daddy ne, saboda me zai damu kanshi ya takura mishi. Tare da mai gadi duka suka ɗauki Daddy zuwa falon. Momi ta sami ruwa ta rinka shafa masa har Daddy ya dawo daidai. Jikin shi ya jiƙe sharkaf da ruwa, kankace mai kowa idan ya gan shi ya san da matsala. Kwance yake a jikin Momi wacce idanuwanta tuni sun daɗe da yin luhu-luhu da kuka. Daddy ya ɗago idanuwansa ya kalli Momi da take ta faman tofa masa addu'o'i. Da ƙyar Daddy ya iya ɗauka, ya buɗi bakinsa ya ce, "Wai shin da gaske ne abin da nake tunani ya faru?" Momi ta ce, "Babu abin da ya faru, ina dai tunani ƙila bifinka ne ya tashi, bara in kira doctor zo ya duba ka." Jikin Momi har rawa yake yi, ta tashi daga gun da take zaune tana rungume da Daddy tamkar wani ƙaramin yaro. Bedroom ɗinta ta shiga ta ɗauko wayarta inda take ajiye ta kan gado, ta fara lalubo lambar. Cikin ƙanƙanin lokaci ta lalubo ta kira, ya ɗauka, ta sanar da shi duk halin da suke ciki, shi gashi nan zuwa. Adam Bai kuma tsayawa ya bi ta kan Daddy ba, sai dai ma kawai nufi gunda Alero take, riƙo hannunta suka nufi gunda aka tanada domin ajiye motoci. Ya buɗe ɗaya daga cikin motocin, Alero ta shiga ta zauna, shi ma ya zauna gun mazauninsa, ya tashi mota ya gaba abinsa. Dr. Peter yana zuwa kuwa faka motarsa, ya fito da sauri ya nufi hanyar da za ta sada shi da falon Daddy. Amma a wannan lokaci Momi ne ta yi wa Doctor jagoranci zuwa bedroom ɗinta. Doctor ya fito da kayan aikin shi ya fara duba shi. Bayan ya gama ya kalli Momi ya ce, "Madam, ya aka yi hakan ya faru har jininsa ya hau sosai haka? Ya kamata ku kiyaye ɓacin ransa saboda ya samu cikakkiyar lafiya mai ɗorewa." Momi ta ce, "Doctor, yanayin rayuwa ne, amma za mu kiyaye, ba yadda muka iya." Bayan ya bayar da magungunan da Daddy zai amfani da su, ya masa alluran bacci domin ya samu isasshen hutu. A ɓangaren Adam ko babu abin da ya dame shi, sai ka ce ba mahaifin shi ne ya baro a cikin wannan mawuyacin hali ba. Babu abin da ya dame shi sai ma faman lallashin Alero yake, wacce ta taɓure masa lallai ita kam sai ya mai da ita gida Najeriya, saboda ta lura mahaifinsa baya ƙaunarta. Hankalin Adam ya yi masifar tashi, ya rasa inda zai sanya ran shi domin ya ji sanyi. Shi kam a yadda yake ji a cikin ransa, da ya rabu da Alero gara a ce ya rabu da rayuwarsa gaba ɗaya, domin kuwa hakan ne zai fi masa sauƙi. Sai faman zarya yake cikin ɗakin sakamakon sautin kukan da Alero ke, wadda yake matuƙar ci masa zuciya. Ta ya tako zuwa inda take zaune bakin gado, ya dafa kanta tana kuka. "Sweet baby," ya kira sunanta ya fi sau a ƙirga, ba ta ɗago kanta ba balle ta tanka masa. Hakan da ya gani ne ya san lallai ba za ta tanka ba. Ya sanya ya salube gwiwarsa, ya durƙusa a gabanta, ya kai hannu ya ciro mata, ya cire hannayen da ta tallafe fuskarta da shi suna, ya kuma sanya hannunsa ya tallafo haɓarta, ya ɗago idanuwanta, tana kallon shi yana kallonta. Ta yi saurin janye fuskanta sakamakon kallon da yake yi mata. "Please sweet baby, kada mu yi haka da ke. Dan me kike son in yi haka ne? Dan me kike so in ji ne? Da matsalar mahaifana ko kuma da juya min baya da kike son yi? Kin san dai ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Ki rinƙa min irin wannan abin. Kin san ina son ki. Son ki ya riga ya zama wani jigo daga cikin rayuwata. Please Alero." Ya janyo ta zuwa jikinsa yana lallashin ta, "Ki daina yi mini wannan kukan mana, yana bala'in ci min zuciya. Ji nake tamkar na cire zuciyata." Ta ɗago kanta ta kalle shi, ta tabbatar da abin da ke faɗa har zuciyarsa yake faɗin haka. Cikin sanyin murya ta ce, "Shi kenan, komai ya wuce daga gare ni. Ni dai fata na ka riƙe ni amana, kada ka ce za ka guje ni, domin kuwa na riga na saba da kai, ina matuƙar son ka, ina kishin ka." Bayan ya samu ya shawo kanta ne, daga nan suka faɗa aikin masha'arsu. Washe gari Daddy ya samu sauƙi, sai dai babu abin da yake tunani sai wai shin yaya rayuwa take so ta yi da shi ne. Ɗan shi na cikinsa ne yake masa haka, kuma ya faɗa tarkon mace kamar yadda ɗan uwan shi ya shiga taskun ya mace a rayuwa. Kai, ba zai yiwu ba ɗan shi ya zama bawan mace. Faifayin tarihin rayuwar shi ne ya fara gifta masa a rayuwarsa, tamkar yanzu ne abin yake faruwa. To bari mu gani menene abin. Idan muka ɗan waiwaya baya kaɗan sai mu gani ya abin yake. To gare ki Nana Khadija, ki jagorance mu zuwa baya kaɗan. Mu je zuwa. Alhaji Nuruddin kamar a mafarki mutum ne mai arziki sosai, ɗan kasuwa ne na gani na faɗa. Arzikinsa a koyaushe sai ya ƙara bunƙasa yake yi. Duk faɗin cikin garin Katsina an san da shi. Yana da matarsa ɗaya, uwar 'ya'yansa, Hajiya Salima, da yaransu Khalid da Umaima. Ana rayuwar jin daɗi ba kaɗan ba. Kwatsam sai ya haɗu da wata yarinya mai suna Juwairiya. Juwairiya yarinya ce 'yar duniya, babu abin da take so illa rayuwar duniya. Haka zalika babu abin da yake so a duniya kamar ta. Bai samu kwanciyar hankali ba har sai da ya aure ta. Juwairiya kuma irin matan nan ne masu ƙudirin mugun abu a ransu, wanda tana ɗaya daga cikin irin matan da suke son kansu, suke son Masu son kowane son su kowane hali ne sai sun fitar da mace daga gidan da suka tarar da ita. Tun daga lokacin da Juwairiya ta shigo cikin gidan nan, shikenan sai aka yi ban kwana da zaman lafiya. Fitinar safe daban, na rana daban, duk wani ƙulli, makirci, tuggu ta san shi. Rigimar ta ci gaba da faruwa a gida, ga hassada kala-kala da Juwairiya take nuna wa Hajiya Salimat. Daga ƙarshe sai ya sake ta har saki uku, ya yi mata saki uku lokaci ɗaya tamkar wani taɓaɓɓe. Hajiya Salima ta yi kukan baƙin ciki, ta gaji. A ranta tana mamakin ko faɗa aka yi ba za ta taɓa yarda wani zai shiga tsakaninta da mijinta ba, gashi kuma ya ce ba ita ba yaranta, haka za ta bar mishi yara a gidansa. Kai, baƙin ciki gashi nan kala-kala tun bayan rabuwarsu da Hajiya Salima. Tun daga kan al'amarin nan suka fara ja baya a gare shi saboda rashin kwanciyar hankali. Ita kuwa Juwairiya duniya sabuwa bayan zaman gallazawa 'ya'yan Hajiya Salima da take yi, idan mahaifinsu yana nan shi kenan ta rinƙa haba-haba da su, amma da zaran ya tafi shi kenan ta rinƙa uzura ma yaran nan, tana wahalar da su, tana gallaza musu, ko abincin kirki ba ta ba su sai idan mahaifinsu na gida. Juwairiya ta yi duk iya tunanin da za ta yi, ta gani babu abin da ya fi illa ta tafi gun wani boka da ta ji mata suna faɗa, saboda haka aikinsu yana matuƙar ci tamkar yankan wuƙa. Zuciyarta ta ba ta shawaran haka, ita ma ta je gurinsa, domin kuwa tana son boka ya ba ta laƙanin da zai zo ya zamana zai so ta ita kaɗai a duniya. Sai dai matsalar ita kam a yanzu ba ta da sha'awar haihuwa da shi ko kaɗan, ta fi son su zauna a haka. Da misalin ƙarfe 11:30 na safe Juwairiya ta shirya ta tafi wurin bokan nan, boka na tsamiya, saboda a nan ne boka mai kan keli yake zaune. Ta nufi tashar mota wadda zai kai ta ƙauye. Tafiyar minti 45 ne ta isar da ita wannan gari. Bayan ta sauka daga mota ne ta fara bin kwatancen da aka mata. Nan ma sai da ta yi tafiya mai tsawo a cikin daji. Inda yake zaune cike yake maƙil da mata da maza, don haka ita ma ta bi jerin masu son ganin boka. Lokacin da ya zo kan Juwairiya, boka sai ya fara koro mata bayanin abin da ke tafe da ita. Ta yi matuƙar mamakin hakan. Boka ya ga yana gama koro mata bayani ƙarara sai ya kece da wata muguwar dariya wacce ta sanya har sai da bukan ta fara girgiza. Tsoro ne ya mugun kama Juwairiya. Boka ya ce, "Tashi maza ki je, buƙatar ki za ta biya, ki ajiye kuɗin a can." Ya nuna mata wata tukunyan da take ci da wuta. Juwairiya ta ce, "Boka, cikin wutan nan zan saka maka kuɗin?" Ya ce, "Eh, ina ruwanki?" Ya daka mata wani uban tsawa. Ta razana matuƙa, jikinta yana rawa, yana ci yana wani yanayi. Ta fice daga bukkan, ta dawo gida ta tarar da Aisha da Ahmad suna wasa. Ai ko babu abin da Juwairiya ta yi sai ta rufe yaran nan duka tana zagi wai sun lalata mata gida, ba a haka ta bar gidanta ba. Yaran nan kuka suke suna ba ta haƙuri, amma ko a jikinta, sai da ta musu shegen dukan tsiya sannan ta ƙyale su. Ko da baban ya dawo ya tarar da yaran nan zaune a takure ba kamar yadda ya saba ganin su ba, hakan ya sanya ya kira su suka iso gun da yake zaune. Juwairiya ta fito ta zauna a gefensu tana jefa musu harara. Baban ya ce, "Me ke damun ku, Aisha da Ahmad?" Kafin su ba shi amsa, Juwairiya ta yi tsagal ta ce, "Yau ba dole ka gansu haka ba, yara ƙanana da su har sun san wani wasan banza." Zuwa na yi na tarar da Aisha ta cire ma Ahmad wando. Aisha tana jin abin da antinsu ta faɗa ta yi zubur ta miƙe tare da cewar, "A'a, a'a, a'a." Hawaye ne suka fara silalowa daga idanuwanta. Juwairiya ta ce, "Ke yarinya, ne za ki ƙaryata? To ki shiga hankalinki, kin ji ni ko, munafuka wacce ta ɗauko gaba ɗaya halayen uwarta." Baban ya ce, "Zo nan Aisha, koma ki zauna abinki, na tabbata ba za ki aikata haka ba." Juwairiya ta yi zubur ta miƙe ta tashi tsaye sai faman wani huci take. "Alhaji, kana nufin ka ce sharri zan yi ma 'ya'yanka? To shikenan, ka je ka ci gaba da ɗaure musu gindi, komai ya faru kada ka ce za ka yi kuka da ni, tunda dai ni ina tsaye akan yaranka amma kai baka gani, ya rage naka."
Ta fice fuhu ta bar ɗakin ta nufi wurinta. Aisha kuma yar kimanin shekaru 9 tana da ƙaninta wadda shine yake binta, shekaransa 6. Alhaji kuma ya kira Aisha ta ƙariso gun da yake zaune ya ce, ke shiru kin ji ko? Na san baki yi abin da aka faɗa ba. Da kanshi Alhaji ya sanya hannunsu ya share mata hawaye. Ku taso mu je mu siyo, in saya muku sweet. Ya riƙo hannunsu gami da ficewa daga cikin falon gidan, suka nufi hanyar fita daga cikin gidan, amma har a wannan lokaci hawaye bai daina fitowa daga idanun Aisha ba. Juwairiya kuwa tana cikin ɗakinta, ta kasa zaune ta kasa tsaye, babu abin da ke mata ciwo sai wani mugun ƙulli na ƙuduri a zuciyarta, domin ga alama dai aikin da aka yi mata bai biya ba, bai tasiri ba akan Alhaji. Don haka ta ƙudiri gobe goben nan za ta koma gun boka ta yi mishi bayani, har yanzu da sauran rina a kaba, domin kuwa bata mallaki Alhaji ba irin muguwar mallakan da take so ta masa. Duk tsawon daren nan da yau haka Juwairiya bata rintsa ba. Haka ta kasance, daga ta ƙulla wancan sai ta ƙulla wannan. Misalin ƙarfe 7 na safiya Alhaji da kanshi ya taimaka masu Aisha suka yi shirin tafiya makaranta. Kasancewar Juwairiya ta ce ta fitar daga hannunta daga cikin harkar yaran, wai da ubansu baya so a faɗi laifinsu sai ya je musu tarbiyya shi kaɗai. Alhaji yana fita daga gidan, ita ma ta yi ficewar ta hanyar barin garin ta ɗauka. Yau ma kamar zuwanta na fari sai da tarar da mutane. Gun nan cike yake da mutane 'yan neman taimako, haka ya sanya ita ma ta bi layi sannu a hankali layi ya iso kanta. Yana shiga ya fita har aka zo kan Juwairiya. Durƙushe take gaban boka tana masa bayani. Boka, wancan aikin da kai bai yi ba. Tun kafin ta gama faɗan haka boka ya daka mata tsawa ce, ki yi mana shiru, ƙaryar banza kike yi. Na yi aiki, waye ya gaya miki bai yi ba? Ba na aiki bai yi ba, sai dai idan daga gunki aka samu matsala, sha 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 wuya kawai. Juwairiya ta yi tsuru tsuru tana masa zuru da idanu tamkar na mujiya. Cikin muryar magana mai ɗauke da inda inda ta ce, Allah ya huci ran boka, a mini haƙuri, tuntuɓen harshe na yi. Ta cire kuɗi masu yawan gaske da ke cikin jakarta ta ce, ga wannan, so nake yi a ninka min aikin da aka yi masa ya fi wancan zafi. Boka, burina na duniya bai wuce a ce na ganni na mallaki mijina ba. Ina matuƙar son in ga na juya shi yadda na ga dama, yadda zan zamanto yana jin shakkuna tamkar ni ce na tsuguna na haife shi. Boka ya ce, an gama, buƙatar ki za ta biya. Kin ga wannan ƙullin maganin yana ɗauke da gashin matacce. Juwairiya ta jinjina kanta. Ki je ki nemi ruwa da yake gudu ko kuma ki samu shekararriyar rijiya wacce ba a buɗe ta, ki jefa wannan ƙullin a ciki. Juwairiya ta yi ma boka godiya ta bar gun ɗin. Bayan sati ɗaya da zuwan Juwairiya gun boka, al'amura suka fara sauyawa. Kasuwancin Alhaji Nura ya fara lalacewa. Babban mutum mai kima a idanun jama'a, amma ya zama tamkar wani ƙaramin yaro. Komai Juwairiya ta umarce shi da shi to shi yake aikatawa, baya kauce umarninta. Hatta dukiyar shi ya tattara ya mallaka ma yaran shi domin su rinƙa kula masa da ita. Da fari sun riƙe masa amana, amma daga baya sai kiɗan ya sauya lamari, ya sauya salo. Babu abin da suke sai bushasar su da dukiyarsa. Alhaji Nura baya son ya yi nisa da Juwairiya ko da daidai na saƙon ɗaya ne, yana maƙale da ita, komai shi yake mata, wanka da wanki da sauransu yake mata. Hakan kuma sai a kwance kawai take, yana mata tausa, ya yi mata jikinta. To ina zuwa, ki ce ta shige ta tafi. Wasa-wasa dai abin sai ya yi matuƙar yin yawa, ita kanta abin ya fara damunta. ‘Yan uwanta suna jin daɗin yadda take kula da su, yayin da nashi kuma dangin ke a tattare da baƙin ciki. Ita kuwa, ita ko ƙannenta da sauran dangi sai ƙara kuranta ta suke wai ta more miji. Hankalinta ya soma tashi ne domin ƙiri-ƙiri mijinta ya zama bawanta. Haka ne ya sanya ta shirya ta tafi gun boka. Tana zuwa ta samu tuni boka ya daɗe da barin duniya. Haka ya sanya ta da gida duk jikinta a mace yake. Babu abin da take sai kuka, tana cewa na cuce ka, na cuci kaina. Rayuwa kenan, arziki duk ya zama babu shi sai ɗan abin da ba za a rasa ba. Rayuwa ta yi ma Alhaji Nura tsanani, ga kuma halin damuwa da Matarsa take ciki na damuwa da halin da mijinta ya tsinci kansa, wadda ya sa ya zama bawanta. Ta rasa mafita, abin da yana matuƙar damunta fiye da tunanin duk wani mahaluki. Tun daga nan tana nan a kwance kan kujera tana tunani barkatai, ta zo ta zama wani yanayi, ta zama babu wani yanayi cikin zuciyarta. Tunani ne tana lalubo mafita, bata ankara ba sai da ta ji saukar hawaye na bin gurbin idanuwanta. Tabbas wannan shine fa ake kira ta yi abin da ya sha mata kai. Da ta sani ai kuwa ƙeya ce, in ji Hausawa. Bayan hannunta ta sanya tana goge hawayen da ke fita daga cikin kwarmin idanuwanta. Faruwar hakan ke da wuya daidai da shigowar Alhaji Nura falon ɗin. Yana hango hawayen da ke fita na daga idanuwanta ya tsalle ya zo wurin, ya ƙara sagun da take kwance kan kujera, ya durƙuso gabanta yana lalubo hannayenta ya riƙe. A ruɗe yake mata magana, "Juwairiya, me ke faruwa da ke kike min asarar hawayenki?" Ta kalle shi sosai da cike da tausayi ta ce, "Babu komai." Ya yi saurin girgiza kanshi ya ce, "Ban amince da ke ba, ki faɗa mini, babu yadda za a yi ki rinƙa kuka haka kawai, Juwairiya." Allah sarki. Ta yi shiru tana zancen zuci a duk lokacin da ta kalle shi yana bala'in ba ta tausayi. Ya katse mata tunani ta hanyar cewa, "Ko dai ba kya jin daɗin jikinki ne? Mu je asibiti a sama miki magani." Ya yi bala'in ruɗewa sakamakon rashin magana da bata yi ba, ya miƙe tsaye nufin ya taimaka mata. Ta riƙo hannayensa, ya ɗago kanshi ya kalle ta da alamun tambaya cikin idanunsa. "Saboda me zaki hana ni na yi miki maganin abin da ke damunki?" Ta girgiza kanta ta ce, "Ka zauna ka huta." Bata ankara ba sai ta ga hawaye suna fita daga idanunsa. "Kukan me kake?" ta tambaye shi. "Ya zama min dole ne na zubar da hawaye na sakamakon halin da na ga kin tsinci kanki a ciki. Kin ƙi ki faɗa mini abin da ke damunki. Haba Juwairiya, ina matuƙar ƙaunar ki, ba zan so na ganki cikin wani mummunan yanayi ba." Ta yi murmushin ƙarfin hali game da girgiza kanta ta ce, "Kada wannan ya dame ka, kaji ba na jin daɗin zuciyata, amma yanzu komai ya wuce." Alhaji Nura ya murmushi game da cewa, "Wai har na ji daɗi a raina." Ta yi masa murmushi ita ma ta ce, "Ka je ka ɗauki abincinka, gashi can a kici." Yana fita daga ɗakin nan Juwairiya ta fara zarya a ɗakin. Ta kai goro ta kai mari, ta sanya hannunta na hagu da duka ta tattago goshinta. Tabbas ta tafka babban kuskure. Ita kuwa me ya janyo mata ta yi wa mijinta wannan asirin? Ya zama dole ta je gun boka domin a kwance mata wannan mugun ƙulli. Gashi yanzu ta yi abin da ya sha mata kai, domin hakan ta yi aniyar koma gun boka gobe goben nan domin ya kwance wannan asiri da ya yi wa mijinta. Ta yi amanna da wannan shawarar da zuciyarta ta bata domin tana ganin ita kaɗai ce mafita kawai a gare ta. Washe gari kuwa tun da misalin ƙarfe 10 na safe ta yi shiri, bata zame ko ina ba sai gun boka, amma ina ta tarar da bokan ya mutu. Juwairiya na jin abin da wata tsohuwa ta gama faɗa cewar boka ya mutu, ai bata san lokacin da ta sulale akan gwiwanta ba, ta ɗora hannu a saman kanta tana rusa kuka. "Wayyo Allah ne Juwairiya, na ga ta kaina. Ya zan yi da wannan bala'i? Boka ya mutu." Nan da ta ci gaba da kuka. Kukan nan ba zai mata bai sa ta tashi ta bar gurin ta nufi hanyar dawowa gida. Duk jikinta a mace yake tamkar wacce ba ta da kuzari. Gaba ɗaya cikin kwana biyun nan duk ta fita daga hayyacinta, ta rame ta yi zuru-zuru da ita. Haka shi ma Alhaji Nura ya fita hayyacinsa saboda ganin halin da Juwairiya ke ciki. Kuka yake zaunawa yana mata, haka ne sanya ita ma sai dai ta kama kukan kawai. Ta yi wata shawarar ta sake zuwa gun wani boka domin ta gani ko za a dace. Hakan kuwa ta yi shiri ta je gun wani boka, hatsabibi ne na gaske da ta ji labarinsa cewar aikinsa shi ma yana yi magani sha yanzu magani yanzu. Juwairiya na zaune gaban boka tana koro masa bayanin da take so ya yi mata aiki a kai. Boka da kanshi ya jinjina wannan lamari na Juwairiya, ya ce, "Gaskiya al'amarinki akwai wuya a cikinsa, domin ko cikin ɗayan biyun nan an yi ɗaya, ko dai an jefa asirin nan a cikin ruwa ko kuma an jefa a tsohuwar rijiya." Juwairiya tana jin abin da boka ya faɗa ta fashe da kukan munafurci tana cewa ita wallahi bata sani ba. Boka ya bata tabbacin ba zai iya karya wannan asiri ba, dole sai an je an fito da shi daga ciki inda aka jefa shi, ko ruwa ko rijiya. Haka Juwairiya ta koma gida tana kuka. Abin duniya ya ci gaba da damunta. Gashi tana so ya sake ta, amma nan duniya ta yi juyin da za ta yi yaƙi sakinta. Ta yi duk iyayenta amma ya ƙi yin sakin, dole haka ta haƙura ta zauna. Dadi ya ja wani dogon numfashi ya dawo daga tunanin da ya tafi wadda ya lula, ya maida dubansa ga Momi.
Ta ce, "Daddy, ka yi haƙuri, ka daina sa kanka a damuwa, ka daina sa damuwa a zuciyarka. Ba haka za ka yi biye ba, ba a biye wa yaran yanzu a wannan zamani. Yaran yanzu kuma ka haife su ne, baka haifi halinsu ba. Don haka Daddy, ka yi haƙuri, ka bar wa Allah, ka ci gaba da addu'a kawai." Tana faɗa ma Daddy daɗaɗan kalamai wadda za su kwantar masa da hankali. Ruwan wanka ta haɗa masa, ta kai mishi, ta taimaka mishi ta kai shi banɗaki domin yin wanka. Bayan ya fito, ta kawo masa abinci. Funkasau ne, miyar ganye, ga ƙamshin man shanu da ke tashi. Daddy ya kalli kayan abincin nan da aka ajiye gaban shi, ya kalli Momi, ya ɗan yi murmushi ya ce, "Duk ni ɗaya wannan abincin, anya ko zan iya?" Momi ta sake matsowa gaban shi, ta riƙo hannunsa, ta yi masa fari da idanu, ta ce, "Za ka iya, haba dai, daurewa za ka yi ka cinye, ba yawa ai." Daddy ya limshe idonsa ya fara zuba mata. Daddy yana cin abincin nan amma dai ba don yana so ba, ko dai bai son abin da zai ɓata ma Momi rai ne. A ko da yaushe dai Momi tana ƙara sanar da Daddy akan maganar Alero da Adam, domin kuwa ko da alama akwai alheri a tare da su. Daddy ya ce, "What? Me kike nufi? Me kike so ki faɗa mini? Menene abin alkhairi a tare da auren kafura?" Momi ta yi murmushi ta ce, "Daddy, alkhairin da yake cikin sa wadda nake hangowa, za ta iya musulunta. Kaga kenan mun samu ƙaruwa a addinin mu. Kuma ko yaya ko ‘'ya'ya idan ta haifa su ma kaga za su samu rabauta, saɓanin a barta ta auri Kirista ɗan uwanta." Ta ɓangaren Adam ko babu abin da ke damunsa tun da yana tare da sarauniyar mata Alero. Ko kaɗan bai yi nadamar abin da ya yi wa mahaifinsa ba. Tsaye Alero take gabansa bayan ta fito daga wanka. Kallon da ta ga yana mata ne ya sa ta taso daga gun da take. Amin ya taso daga inda yake ƙaraso gun da take. Tsaye ya ɗora kansa bisa wuyanta, riƙe yake da gam da hannayenta duka biyu gaba ɗaya, kuma yana shafa wuyan nan nata cike da yanayi na damuwa da sha'awa. Alero ta fara kiciniyar ƙwace jikinta daga jikinsa, yayi dariya yana faɗi, "Ina kika ga ƙarfin da zaki iya ƙwacewa wannan lange-langen hannun naki har kina tunanin ƙwacewa?" Alero ta fara tirje-tirje, ya raɗa mata wasu kalamai a kunnenta wadda ni ɗan Hamza ban san menene ba, kawai sai dai kawai na ga ta limshe idanunta tana murmushi ne. Da ya gaji dan kansa ya rabu da ita. Ta gama shirin ta tsaf suka fice daga cikin hotel saboda yawan nasihohi da kwatanta ma Daddy da Momi take yi ne a gefensu. Yanzu kam ya sauko daga kan dokin da ya hau a kai game da maganar Alero da Adam, ya amince su dawo gida da zama. Momi ta yi matuƙar farin ciki da faruwar haka. Bata tsaya ɓata lokaci ba ta kira wayar Adam, suka yi magana, suka yi hira, ta yi mai bayani yadda suka yi da Daddy. "What, Mom, da gaske Daddy na ya amince za mu yi aure da Alero?" Wani uban tsalle ya yi rungume Alero. "Me ke faruwa ho ne?" Ce, "Daddy ne ya amince mu koma gida kuma ya ce za mu yi aure da ke." Alero ta waro idanuwanta ta kalle shi, bata ankara ba sai ta ji saukar hawaye kan fuskanta. Ta ce, "Da gaske kake? Kada fa ka zolaye ni." Ya ce, "Da gaske nake, tashi ki taimaka min, ki maza ki haɗa kayan ki mu tafi." Cikin ƙanƙanin lokaci suka fara haɗa duk wasu ƴan komatsansu suka nufi gidan su Adam. Wannan kenan. Akan hanyar su ne ya tsaya ya saya ma Alero da Mom kaji gasassu da kuma haɗaɗɗun drinks. Ita da Alero tana zaune a mota sai tunanin abubuwan da suke faruwa a rayuwarta take yi. Sanda ta suka isa gida, Adam ya faka mota da sauri ya buɗe mata ta fito, da kanshi ya rinƙa ɗiba mata kaya na kaiwa cikin gida, duk da ta so ya barta ta kai da kanta. Momi ta fito ta karɓe su. Alero ta faɗa jikin Mom tana shafa bayanta. Alero ta ɗago kanta tana duban Mom cikin wata murya mai fitar da sauti ƙasa-ƙasa ta ce, "Momi, ki yi haƙuri bisa ga abin da ya faru tsakaninmu. Mun yi babban kuskure amma ba za mu ƙara aikata haka ba." Momi ta yi shiru, ta yi murmushi ta ce, "Ai komai ya wuce." Suka shige cikin gida, Daddy na zaune kan kujera yana amsa kiran wayan da aka yi masa. Alero ta zube gabansa, Adam shi ma ya nemi wuri da kusa da ita ya zauna. Daddy na gama wayar ya share su tamkar bai san da zuwansu ba. Adam ya buɗe bakinsa cikin sanyin murya ya ce, "Dad, ka yafe mana, na san mun yi laifi, mun yi babban kuskure, ka yi haƙuri, ka yafe mana. Daddy, ka yi haƙuri." Momi ta amsa zancen da cewa, Daddy, ka musu afuwa, addu'a ita kaɗai yaran nan suke buƙata. Daddy ya ɗan muskuta ya ce, shikenan, komai ya wuce, Allah ya yi ma rayuwarku albarka. Adam ya ce, amin Daddy, na gode. Ya miƙe yana amsawa Momi ta ce, mu je in nuna miki ɗakin. Wayyo Allah, wayyo Allah. Yanzu kam a gefe guda dai hankalinsu ya kwanta. Adam hankalinsu ya kwanta. Momi kuma tana jin daɗin yadda Alero ke mata ladabi da biyayya, gashi kuwa ko tsinke ba ta bari ta ɗauke da kanta, ta wadata da komai duk da wadatattun 'yan aiki da suke cikin gidan. Amma Alero ita ke kula da gyaran ɗakin Momi da falonta, haka zalika girki ta ce ita za ta riƙa yi. Shi kansa Daddy a yanzu ya fara yaba hankalinta, illa dai illar ta guda ɗaya a gunsa rashin karɓar musulunci da bata yi ba. Amma a koyaushe yana mata addu'ar fatan samun wannan babban rabo na addinin Islama, addinin mai haske. Ta ɓangaren Adam kuwa soyayya sabuwa fara nuna ma Alero, saboda lokaci-lokaci yana ɗaukan ta su fita cikin gari, duk da Momi ba ta son hakan. Sai dai Adam yana kashe ta da daɗin baki ne ya samu ta amince su fita su je su yi holewarsu a can, saboda ba zai iya haƙuri ba, shege na mamajo. Su kuwa idan sun fita su kwashi soyayyarsu sannan su dawo gida, ko kuma na ce su kwashi masha'arsu. Tsawon sati 2 kenan da dawowan Alero da Adam cikin gidansu, sai dai duk 'yan kwanakin nan Alero ba ta jin daɗin jikinta, daurewa kawai take yi tana haƙuri. Tana matuƙar yin ƙarfin hali ne saboda ba ta son Momi ta fahimci halin da take ciki. A kwance tadda ta tana dafe cikinta, faman juyi take akan gado tana kuka. Hakan da ya gani ne ya sanya ya isa wurin da sauri yana tambayar ta abin da ke damunta, yana janyo ta jikinsa yana tambayar ta abin da ya faru. Da ƙyar ta daure tana yamutsa fuska ta ce, "Honi ciki na ke ciwo, ga zazzaɓi tun kwana 2 da suka wuce ke nake fama da shi, yayi sai yayi kamar ya lafa ya dawo, yanzu kam ya matsa mini matuƙa. Bari na faɗa Momi a kira likita ya duba ki." Bai jira abin da zai faɗa ba ma ya je waje. Momi ta ƙariso cikin ɗakin tana faɗan me yasa ba za ta faɗa ba. Momi ta kira likita ya ce su yi haƙuri, yanzu yana da aiki ba zai samu zuwa ba, sai dai su je can asibiti su same shi. A can ɗin ma likita ne ya hau bincike a kanta. Bayan an yi alluran kashe zafi na abin da ke damunta, sannan ya hau mata scanning. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gano abin da ke damunta, don haka ya kalli Adam da hankalinsa yake tashi saboda ciwon Alero ya ce, "Oga, ina taya ka murna, madan tana ɗauke da ciki ɗan wata 4." Momin tana jin abin da likita ya faɗa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, me kake faɗa?" Adam ya kalli Momi ya yi tsuru-tsuru da ido shi ma. Haka Alero da take kwance ma ta yi zubur ta tashi saboda tashin hankali, sai ma ta nemi ciwon da ke jikinta ta rasa. Doctor ya kuma maimaitawa Momi abin da ya faɗa. Abin da na faɗa, yarinyar tana da ciki wata 4. Bata ko tsaya ya rubuta musu magunguna ba, ta tasa ƙeyar Alero da Adam sai gida. Wannan kenan har yanzu daga littafin Tarkona Ya Kama. Ni dai ɗan Hamza har yanzu ban san tarkon waye ya kama ba kuma me ya kama. Ban san dai ko abokiya ta gari ta sani ba, Nana Khadija. To shikenan, na ga dai tana murmushi, ga dukkanin alamu bakinta da magana, don haka a ɗan saurare mu, a bamu lokaci, za mu je hutun rabin lokaci. Bayan mun sha shayin 'yan Indiya, na ji abin da ke damunta, zan dawo da ci gaban labarin Tarkona Ya Kama, littafin Libabatu Isa Lawan. Mu je zuwa a cikin littafin don jin yadda za ta kasance, amma fa sai bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci tare da Nana Khadija ta ‘yar Fulanin asali. A huta lafiya, sai mun dawo. A nan falo suka yada zango, Momi sai balbale su take da ruwan masifa. Ta yaya za ku bari haka ta faru bayan kuma ka san halin mahaifinka, da ƙyar na shawo kansa ya bar yarinyar nan? Sai kuma ka je ka ɗauko mana wannan katuwar matsala haka, mu yi yaya da shi? Dama da ƙyar aka samu aka shawo kan shi amince ta dawo gidan nan da zama. Wannan wani irin rayuwa ne, Adam? Ai kuwa tamkar daga sama aka jefo shi. Tsaye da yake suka gan shi a gaban su, yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Wani faɗuwar gaba Momi ta ji, ta rasa buɗin bakin da za ta buɗe ta yi magana. Daddy ya buɗe baki ya magana.
Duk abin da kuke akan kunne na, na ji komai. Don haka yanzu yarinyar nan ta fice min daga gida. Ba za a haifa min ɗan shege a cikin gidana ba, kuma shegen ma wanda ya fito daga tsatson kafira arniya. Alero ta sunkuyar da kai ƙasa, wasu hawaye suna fitowa daga idanunta, hawayen baƙin ciki suka fara fitowa. Cikin muryar kuka da kirma ta ce, "Daddy, don Allah ka yi haƙuri." Daddy bai ko kula ta bai, mai da dubansa ga Adam ya ci gaba da cewa, "Wallahi ka bani mamaki, ban yi zaton shaiɗancin ka ya kai haka ba. Ina amfanin wannan sakarci? Da me yayi kama? Kana ganin wannan shashanci da kake burgewa ce? Haka ne kam, tir tir wallahi. To shikenan, zamani ne ya kai mu irin wannan halayya, Daddyn Adam. Haka mu ma muke ta ganin su da irin wannan halayya ta zinace-zinace da zamani ya zo da shi, wai an ɗauka wayewa ce. Mafi akasari a wannan zamani da muke ciki, 'yan mata da samari na yanzu na wannan zamani, wai wayewa ne wannan a gare su, idan har kai baka yi ba ma baka waye ba. Haka abin yake. To mu je dai zuwa ci gaban labarinmu, ba wannan zancen ba. Daddy ya gaba abinsa ya shige bedroom ɗinsa ya bar su a nan. Alero ta yi durƙuso tana kuka, ita kanta Momi ranta ya bala'in ɓaci, sai dai da yake tafi Daddy sauƙin zuciya, haka yasa ta yi dangana akan abin ƙaddara ne wadda aka ce ta riga fata. Adam ya ƙariso gun Momi inda take, shi ma ya tsugunno gabanta yana ba ta haƙuri kan abin da ya faru. Shi ma bai san yadda aka yi ba, kuma ya san ya yi ba daidai ba, amma babu yadda ya iya. Momi ta tashi ta wuce fu ta bar gurin. Adam bai san lokacin da ya ƙarisa zama a ƙasa dirshan ba, tamkar wani ƙaramin yaro. Ya ɗora hannunsa a kai ya ce, "Oh my God, wayyo Allah na." Bai ankara ba sai ya ji saukar hawaye a fuskansa. Alero ta kalle shi, ya yi bala'in ba ta tausayi yanayin da yake ciki. Take ta rarrafo zuwa gun da yake, ta faɗa jikinsa, ta rungume shi, suka rungume juna suka fara kuka. Kowanne yana kokawa zuciyarsa, yana kuma tausaya wa ɗan uwansa akan halin da yake ciki. Allah sarki. Sai da suka yi kuka mai isan su ba wanda ya rarrashi wani, sannan suka miƙe suka nufi sashin Adam. Har a lokacin Alero kuka take. Adam ya zauna gefen gado inda take tana zub da zafafan hawaye. Da sauri Adam ya sa hankici ya goge mata. "Ki daina min asaran hawayenki, sweet baby. Dole ne kuka mana, domin na ga alamar ana son a raba mu ne, ni kuma babu wadda nake so a duniyan nan a zuciyata sai kai." Adam ya rinka goge mata hawaye ya ce, "Na san da hakan kuma na amince da ke, don haka yanzu abin da ya rage mana shine mu samo mafita. Ki kwantar da hankalinki, na sha faɗa miki kuma ba zan daina faɗa miki ba, ba zan taɓa iya rayuwa babu ke ba." Alero ta ce, "Yanzu ya za a yi mu fuskanci Daddy ya gane cewar idan dai ya raba mu akwai matsala, idan bai bar mu mun auri juna ba komai zai iya faruwa da mu?" Adam ya ɗan yi jim kaɗan game da cizon leɓɓansa ya ce, "Babu wani abu, ai ga misali nan ya fara gani, wannan cikin ɗin da ke jikinki shine misali." Alero ta kalle shi ta limshe idanunta game da girgiza kanta. Ita kaɗai ta san me take nufi. Ni dai ɗan Hamza ban sani ba, amma ban san ko Nana Khadija ta fahimci manufar ba, tunda an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Duk tsawon tsayin wannan ranar da babu wanda ya sa ko da lomar abinci guda a bakinsa. Tsakanin Alero da Adam ma haka abin yake. Allah sarki soyayya. Adam ya kalli Alero ya ga yadda duk ta fita a kamanninta, ya zauna kusa da ita game da marairecin murya limshe idanuwa. "Kin ci abinci ko?" Ta kaɗa kai ta ce, "Babu komai, ban ci komai ba, bana jin zan iya ci. Muna cikin wannan yanayi domin ko da na ci abinci ba zan iya haɗiye shi ba, yaushe ma zai tauno? Idan kuma na yi nasarar haɗiye shi ma ba amfanin da zai min a jiki." Adam ya shiga girgiza kanshi game da yunƙurawa ya tashi daga gun da yake nufi gun firij, ya buɗe ya ɗauko robar fresh milk ya miƙa mata. "Karɓa ki sha." Ta ce, "Ba zan iya sha ba." Ya ce, "Kalla fa." Ya kalle ta ce, "Dalilin me kenan?" "Saboda shan shi ba zai min amfanin komai ba a tare da ni ne. Ka rabu da ni da wannan rayuwar kunci da na samu kaina a ciki. Gara in mutu in huta." Tana faɗan haka ta kama kuka. Adam ma ya ja wani uban goron numfashi ya sauke, ya lalubo hannunta ya haɗa da nashi ya rintse ya zuba mata idanu. "Ki daina yawan damuwar damun kanki. Na san kina so na, domin hakan ne ma ina fatan ina son ki. Bana fatan wani mummunan abu ya samu rayuwarki domin tana da muhimmanci a tare da ni. Ki daina zama da yunwa domin kada wani abu ya samu bebin mu.
Ta juyo zuwa jikinsa yana lallashin ta, "Baby na, haba, ki haƙuri, ɗan dube ni man ko zan ji sanyi zuciyata." Suka yi ma juna kallon zuru. Daga bisani Alero ta fara kau da kanta. Suka yi ma juna murmushi, kowa na kwaɗayin ɗan uwansa a zuciyarsa. Adam dai shi ya kasa daurewa har sai da ya kai ga lalubo bakin Alero ya yi sucking sweet mouth ɗinta. Momi ta nufi bedroom ɗin Daddy cikin takunta na nutsuwa. Momi irin matan nan ne da suka san kissa, suka san me ake kira da kissa, shi yasa ta iya kula da miji kuma ta yi matuƙar mallake zuciyar Daddy, domin kuwa ta san duk wata hanya da za ta bi domin ta shawo kan shi yayin da ta ya riga ya hau dokin zuciya. Tana ɗaga labulen ɗakin ta hango Daddy zaune kan gado yana ta faman karanta wasiƙar jaki. Don haka ta yi sauri ta ƙariso cikin ɗakin, ta zauna kusa da shi game da ɗaukar hannunta ta ɗora kan kafaɗar shi. Da tattausan murya ta ce, "Daddy, lafiya za ka zauna kai shiru haka?" Ta tashi ta nufi gun fridge ta ɗauko ruwan mai sanyi ta tsiyaya a kofin glass ta miƙa masa. "Ka sha ko za ka ji sanyin abin da ke damunka a zuciya." Daddy ya karɓi ruwan nan ya yi masa kurɓa ɗaya ya miƙa mata ta ajiye. Ta fara magana cikin tausasan kalamai ta ce, "Daddy kenan. A koyaushe ina mai ƙara tunasar da kai yadda ƙaddara mai kyau take ko akasinta, duk da dai daga Ubangiji suke. Ka yi haƙuri, ka daina yawan sa damuwa a zuciyarka domin gudun tashin ciwonka. Ka san yadda ciwonka yake, baya son yawan ɓacin rai. Wannan al'amari na Adam ya sanya ni na tsinci kaina a cikin ruɗu na rayuwa tare da mamaki. Yanzu babu abin da ya kamata sai mu yi addu'a." Daddy bai yi magana ba illa jinjina kansa kaɗai da ya ce, "Dole ne in damu domin yaron na ya riga gama zubar min da mutunci a idanun mutane. Ki cire yaron nan daga zuciyarki, mu ci gaba da hora shi har sai ya yi biyayya ga umarninmu. Useless ɗin ɗa kawai, amma wai sam kai, domin ni dai a ta ɓangare ni dai ya fice min daga zuciya wallahi." "Daddy, kada ka ce haka, nasihohi kaɗai za mu rinƙa yi wa Adam har mu samu kanshi." Momi ta ci gaba da lallashin Daddy cikin hikimominta har ta samu kamsa. Ta samu Adam a ɗakinsa zaune shi da Alero. Momi bata ce masa komai ba illa ce masa ta yi tana son ganin shi. Daga haka bata ce komai ba ta koma waje abinta. Adam ya rufa mata baya tana isa ɗakin falonta yana isowa ta zauna, shi ma ya nemi guri ya zauna. Momi ta rage sautin talabijin da take nan a cikin falon ɗin ta kalli Adam ta ce, "Yanzu Adam, tsawon lokacin da ka ɗauka da yarinyar nan tana ɗauke da cikin nan tun wani lokaci?" Ya ce, "A gaskiya Momi, na daɗe da sanin tana da ciki. Wannan dalili ne yasa na ga ya dace mu tare domin ina son ta, bana so ta yi mini wani abin da ba haka ba. Kafin na zo da ita nan sai da na je gun mahaifiyarta muka ajiye magana da ita domin ina da so idan ta haihu mu yi aure." Momi ta yi mamakin abin da Adam ya faɗa, sai dai kawai ta jinjina kanta. Bayan sun gama tattaunawa ta ci gaba da mishi nasiha ya daina wannan halayya, ya sani shi fa musulmi ne kuma addinin musulunci ya yi hani akan aikata zina. Yanzu ya kake tunani ɗan da ke cikinta me za ta haifa? Kun haife shi ba tare da aure ba. Me za ku ce mishi idan ya tambaye ku hakan? Ya kamata ya zama musulmi mai hankali. Musulmi idan ya girma ya zama mai nutsuwa da hankali, mai sanin ya kamata. Ka kuma daina biye ma son zuciyarka domin son zuciya ɓacin zuciya. Idan kuma ka biye wa zuciya za ta kai ka ta baro ka. Adam ce, "Na gode Mom, zan lura." Mom ta ce, "Tashi ka je ku ci gaba da abin da ya gabata, ku ci abinci, ka duba ka ga yadda duk kuka bi kuka rame tamkar waɗanda suka yi jinyar shekara." Ya yi murmushin yaƙi ya ce, "Za mu ci abinci, Mom." Tun daga lokacin al'amarin ya hargitse, Daddy ya shiga tunani, ashe dama haka yake, ya zaɓi ɗaya zama a ƙasar Turawa haka yake, ya riga ya zama wani yanayi irin na mara misali. Gashi dai da yana zaune ne a ƙasan shi irin na Najeriya, yau baƙi gobe fari. Gashi kuma daga zuwa sallah ya je ya jajibo mishi fitina. Ko da yake me ya samu ma? Me yasa tun farko ya bar shi yake neman mata? Ai kuma dole ne wata rana dama haka ta faru, tunda da sanin shi yana neman mata kuma bai tsawatar mishi ba.
Abin bakin cikin ma shine wai arniya wadda ba musulma ba. Bai san duk wannan zancen zucin da yake yi ba, Momi tana nan tsaye a kansa kuma maganan ta fito fili. Ta ƙari sogon da yake ta zauna a sanyaye ta maraice tamkar mai sanyin kuka, ta ce, "Ka yi haƙuri, ka san dai komai na rayuwa da kake gani muƙaddari ne daga Ubangiji, duk yadda ya so haka zai yi. Yadda kuma kai kake gani za ka yi ba haka ba ne. Yaron nan dai ɗanmu ne, mu muka haife shi, mun fi kowa sanin halin shi da kuma muhimmancin shi a wurinmu, kuma ko ma dai menene idan ya je ya dawo da mu za a dangana. Hajiya, me yasa kike irin waɗannan abubuwa? Me yasa kuma irin waɗannan abubuwa suke faruwa da ni ne?" Momi ta ce, "Saboda kai musulmi ne, kuma duk musulmi yana cikin jarabawar Ubangiji har ƙarshen rayuwarsa, don haka ka daina sa kanka a damuwa, ka daina damun zuciyarka, ka fi kowa sanin illarta da cutarwa da take yi ba kaɗan ba." Dadi ya gyaɗa kansa kawai ba tare da ya ce komai ba. Haka dai kamar kullum za ta lallashe shi cikin hikima Momi ke ce masa, "Shikenan, ka kwantar da hankalinka." Momi ta kasance ma'abociyar hankali da tunani mai kwantar da hankalin mijinta a duk lokacin da yake cikin wani yanayi na damuwa. Shi yasa ma bai cika tsallake maganar ta ba, saboda yana ganin daidai a maganar da duk ta faɗa masa, domin tana da matuƙar muhimmanci a tare da shi. Shi kenan yanzu abin da yake so shine haka dai a ci gaba da kula da ita. Kin ga kenan zuwa Najeriya ya kama ni domin tattaunawa da iyayenta, ba sai ka je ba, domin ni ya yi magana da iyayenta akan yana so ya aure ta kuma sun amince. Mamaki ya kama shi ya ce, "Kina nufin haka ya tsara? Dadi, ka yi haƙuri mu bar shi ya aure ta. Na lura yaran nan suna matuƙar son junansu, raba su tamkar nisan ta kanmu da Adam ne." Dadi ya ce, "Ni fa gaskiyar magana sha'awa nake so ya aura, domin haka sai dai idan zai haɗa su su biyu ya aura. Kenan zaman Najeriya ya kama mu?" in ji Momi take tambayar shi. "Ƙwarai kuwa," Dadi ya bata amsa. "Dama ‘yan uwa da abokan arziki sun dame ni, ya kamata na dawo gida. Ko da wani abu ne in samu wani contract ne, don haka tun daga yau zan fara shirye-shiryen ajiye aiki." Wannan kenan daga littafin Tarkona Ya Kama. To, rayuwar Alero dai ta kasance wa mutanen gidan abin sha'awa ne ba kaɗan ba, abin ka ga wayayye nan da nan ta kuma sakin jiki da Momi, dama ba ta bari Momi ta yi aiki. Yanzu ma haka ita ce take, hakan yake sanya wa Momi take ƙara yaba hankalinta, domin ta kula ba ta bari Momi ta ɗauki komai muddin tana kusa da ita. Ganin hankulan nan ne sun kwanta ya sanya Adam yake so ya ci gaba da mu'amala da ita, amma Momi ta hana. A koyaushe tana lura da duk wani motsinta, duk da ta san cewa sun yi wa junansu mummunan sabo. Adam ne ya shigo cikin falon Momi, ya nufi dining area inda ya hangi Alero tana shirya abinci. Yana isa da sauri gun da take tsaye rungumo ta a ta bayanta yana faɗin, "Sarkin aiki, I miss you." Ta ɗan yi murmushi, "An gaishe ki da ƙoƙari." Jin motsin tafiya ne sanya saurin barin jikin Alero yana mata wani tambaya, yana yi mata wani ‘yar dariya, "Ki rinƙa hutawa saboda bebinmu." Ta maƙale kafaɗa alamar tana nufin taƙi. "Baka san an fi son mai juna biyu ta rinƙa motsa jikinta ba?" Momi ta iso cikin dining area, Adam ya ja kujera zauna, Alero ta zube ƙasa ta gaishe da Momi, Dadi shi ma ya iso ta gaishe da shi, shi ma Adam ya bi bayan ta ya kwashi gaisuwa gun Dadi. Alero ta zuba wa kowa abinci ya ƙoshi. A koyaushe Momi na ƙoƙarin tunatar da ita cewa ko a addinin su mu'amala da wadda ba mijinka ba babu kyau. Kuma Alero tuni ta yarda da haka, sai dai ta san al'adansu ba wani abu ba ne a gare su, su kan dan kawai kin ba wa saurayinki kanki ya ta ce kai ha, musamman in an samu mace ta yi ciki ba tare da aure ba, don hakan sai ta haƙura da shi ba don taso ba. Hasali ma yana matuƙar ba ta tausayi domin irin son da yake mata. A wannan lokaci ne Alero ta cika ta yi matuƙar kyau, fatar jikinta ta yi smooth, sai wani fitar da sheƙi take yi na musamman, tamkar ka taɓa jini ya fito daga jikinta. Ga jikinta ya yi wani irin laushi tamkar auduga. Haka ya sanya Adam bala'in shiga halin ruɗu, yana bala'in kewarta, jinsa yake ko da ya ɗora idanunsa a kanta tamkar ya lashe ta. Don haka a yanzu koyaushe yana maƙale da ita yana zuba mata hira. Tana zaune gefen shi Shi ma ya zauna ya fuskance ta sosai. "Sweet baby, gani nake a yanzu kamar kin daina sona ko?" Ta yi far da idanuwa. "Please ka daina faɗan irin wannan kalamai, har abada ba zan taɓa daina son ka ba. Idan kana faɗa mini irin waɗannan kalamai, zaka sanya na rasa raina ne kawai." Adam ya ce, "What? Ki daina faɗa mini irin wannan magana na mutuwa. Kin mutu, ni kuma na yi yaya da rayuwata? Ni ma rasa rayuwata zan yi domin ba ta da amfani a gare ni." Ya limshe idanuwansa game da sakin wata 'yar siririyar ajiyar zuciya. "Bai baki ji da yadda nake ji ba." Ta yi murmushi ya ce, "To na ji sanyi a zuciyata." Ya buɗe hannunsa yana binta da wani kallo wadda ba zan iya fassara shi ba, zan dai iya ce kallon sha'awa ne. "Gimbiyata, za ki ga yadda ake nuna tattalin mace da nuna mata soyayya a duk lokacin da muka yi aure." Ta yi murmushi ta riko hannayensa ta jefa masa wani hatsabibin kallo ta ce, "Honey, wai kuwa ka san duniyar nan, a duniyar nan ka fi duk wani ɗa namiji kyawun halitta?" Adam ya limshe idanu ya zama tamkar wani sakare yana kallon Alero ya ce, "Ki daina fasa min kai, kada ki sanya na rinka yi wa 'yan mata yanga." Ta harare shi gami da kai hannunta ta matse mishi baki, ya wata 'yar tsiwa ta, "Gobe ka kuma faɗan 'yan mata a gabana." Wani ne? Wane ne? Ba zan kuma ba. Ai ko cikin halittar ki kin san abin da na fi so. Ta girgiza kanta. Ya kai hannu ya shafi lips ɗinta ya ce, "Ina son wannan sweet mouth ɗin naki. Ina jin daɗin tsotsansa a duk lokacin da nake tsotsansa, ba ƙaramin kashe min jiki yake ba." Alero ta kalle shi tana murmushi. Ya kai hannunsa ya ɗago haɓarta. "Yaya dai?" Daidai da shigowar momin falo ta ga abin da ke faruwa, don haka ta kalle su fuskanta a ɗaure ta ce, "Me kuma haka? Ka tashi ka fice min daga gidan nan. Ko gajiya ba ka yi, ko yaushe kana leƙe da mace?" Alero ta sunkuyar da kai ƙasa. Adam ya yunƙura ya tashi tsaye yana shafar suman kanshi. Wani yammaci Alero na kwance akan kujera three seater da ke cikin falon. Momi tuni ta riga ta yi zurfi dogon tunani, bata san lokacin da ya shigo falon ba. Ya tsaya ya kura mata idanu, ya zauna daidai setin fuskanta, ya kira sunanta, "Sweet baby, sweet baby." Ya kira ta ya fi so a irga amma bata sani ba. A hankali kuma daga bisani ta ɗago manyan idanunta suka dubi juna. Alero ta saki wata 'yar ajiyar zuciya ta dawo daga duniyar tunanin da ta daɗe a ciki. Ya dafa kafaɗarta, "Kin cika yawan tunani, me yake sa ki wannan tunani bayan kin san yanayin da kike ciki? Ba a son mai juna biyu ta yawan zurfafa tunani, please ki daina." Ta kalle shi ta yi murmushi, "Ta so mu je ki taya ni gyaran ɗaki." Ya kai hannu ya ɗago ta, ta faɗa kan ƙirjinsa yana murmushi. Jin alamun tafiyan taku ne yasa ta yi saurin hanzarin barin jikinsa. Momi ce suka yi kicibis da ita hanyar shigowa falon, suka ja da baya ta wuce cikin falon ta wurga ma Adam wata harara game da cewa, "Ina zuwa kuma?" Ya sa hannunsa ya sosa ƙeyarsa, akwai alamun rashin gaskiya a tare da shi. "Momi, gyara min ɗaki za ta yi." Momi ta hurga masa wani uban harara ta ce, "Ba na son rainin hankali, duk 'yan aikin da ke gidan nan shi kenan sai a rasa wacce za ta yi maka gyaran ɗaki sai ita?" Ya yi murmushin yaƙe. Momi ta ce, "Maza ki koma ki zauna, muddin baka sa 'yan aiki su yi maka aiki ba sai dai ka gyara da kanka." Adam ya murmushe ce, "Shikenan Momi, tun da kin hana ta." Ya fice daga falon. Momi ta da Alero suka koma cikin falo. Nan Momi ta ci gaba da yi ma Alero bayani akan hatsarin abin da suke aikatawa duk tsawon wunin ranar dai. Adamsi ya wani shashin cewa ya shashare ma Alero yana wani ɗaɗɗaure mata fuska, wai shi a dole fushi yake da ita domin a ganinsa ita ma ɗin ba ta son kasancewa da shi, shi yasa take yin baya baya da shi. Ta shigo cikin falon yana zaune, remote ne a riƙe a hannunsa, ya sanya ita yana sauya tashoshin da ke cikin receiver. Ya ɗan saci kallonta. Allah sarki, ashe dai ba zai iya ba. Ya za su haɗa ido ya saurin janye kanshi, hakan ya bala'in bata dariya. Sautin dariyarta ne ya tsinkayo cikin ƙwaƙwalwarsa ya sanya shi ya saurin dubanta. Ba shiri ta sake wani goron numfashi yana kallonta. "Dariyar me kike mini?" Cikin dariya, cikin yanayi na ɗaure fuska yake mata magana, hakan ya ƙara bata dariya. Sai ta yi saurin sa hannu ta toshe bakinta. Ya taso daga gurin da yake nufo ta game da riƙo hannunta ya rintse da ƙarfi ya ce, "Me kika gani a jikina kike dariya?" Alero ta jira daɗin matse mata ‘yan yatsu da ya ta sa wata ‘yar ƙara ta ce, "Wash Allah, ka yi haƙuri, ba zan kuma ba, sai kin faɗa mini zan ƙyale ki." "Wayyo Momi, zai karya min hannuna." Ya sake mata hannu yana hararanta ta faɗa kujera.
Ta riƙe hannunta, "Ni ma ai zan rama." Ya ce, "Haba yarinya, wallahi sai dai kira me. Tashi ki kawo min drinks in sha, ba zan iya ɗaukowa ba, hannuna na ciwo." Ya kalle ta yana dariya game da cewa, "Ke dai raguwa ce." Ta maraice murya ta ce, "Da gaske nake, ba zan iya ba, hannuna ciwo yake mai." "Da gaske kuma?" Ta ɗaga masa kanta ba tare da ta ce komai ba. Ya taso daga inda yake zo gurin da take, jingina da kujerar da take kwance, ya rungume hannayensa yana kallon ta, ya zuba mata idanu. "Ta so mu je asibiti." Alero ta ware idanu ta kalle shi ta ce, "Ai sun daina ciwo." Ya langwaɓe kai ya ce, "Ban yarda ba." Ta yi murmushi, "Dama tsokanar ka nake, ki daina min irin wannan tsokanan, domin kuwa kina tayar min da hankali. Kin ko san irin son da nake miki a zuciyata? Da ina da hali ko naƙuda ba zan bari ki yi ba, zan dawo da shi kaina. Bana son ki laɓi wahala, bana so ko guda ya sauka kan fatar ki. I love you so much, Alero." Ita ma ta mayar masa da martani, "I love you too." Tana faɗar haka ta yunƙura ta tashi ta nufi hanyar kicin. Ya bi bayanta da kallo. Shi kan a wannan lokaci yakan yi wa kanshi tambaya, wai wani irin so yake wa Alero? Shi kuwa ko Daddy gaba ɗaya a yanzu ya mai da hankalinsa ne kacokam don ganin ya ajiye aikinsa. Yanzu haka makarantar da yake lecture sun fara shirye-shiryen samun wanda zai maye gurbin shi. Mr. John aboki ne ga Daddy, asalin shi ɗan ƙasar Netherlands ne. Sun tattauna da shi akan cewa wani ɗan kasuwa ne ɗan uwansa Amin, wani ɗan uwansa ne yake son yin business da shi a Najeriya wanda zai haɗe da shi da Daddy. Daddy ya yi na'am da wannan shawara. Tun wayewar garin safiyar yau Alero take kwance cikin ɗaki sakamakon rashin jin daɗin jikinta da bata yi. Hakan da Momi ta gani ne yasa ta nufi ɗakin Alero da kanta. Ta yaye labulen ɗakin, kwance akan gado ta hango ta tana faman juyi kan gado. Momi ta yi saurin ƙarisowa cikin ɗakin, ta nufi gun da take ta zauna tana cewa, "Me ke faruwa da ke ne, Alero?" Ta kasa magana sai faman nukurkusu su da take kan gado. Da ƙyar ta iya cewa, "Momi, ciki na ke ciwo." Momi ta ce, "Sannu, bari bari na yi ma Adam magana sai ku je asibiti." Da hanzari Momi ta bar ɗakin ɗin. Momi bata ƙarisa faɗa ma Adam abin da ke faruwa ba, ya wani ɗirka uban tsalle ya haye kujera ya faɗo ɗakin. Momi ta bi bayan shi da kallo tana salati, ta rasa wani irin masifar so Adam ke ma Alero, tamkar wadda aka jefo wahayi daga sama. Ya faɗo ɗakin, haki yake ya ƙarisa gurin gadon da take kwance, ya birkito ta ya rungume ta a ƙirjinsa yana jijjiga ta gami da tambayar ta me ke damunta. Ta buɗe idanuwanta da suke limshewa ta dube shi cikin 'yan daƙiƙu, kuma ta mayar da idonta ta limshe. Ta wani narkewa a jikinsa. Hakan da ya gani ne ya ƙara ruɗar da shi. Cikin wani bala'in ruɗu yake jijjiga ta, "Please, please baby na, kada ki mutu ki bar ni, kada ki mutu. Mommy, mommy, mommy." Ya ɗaga muryarsa sosai yana ƙwalawa Momi kira. Momi ta ƙariso cikin ɗakin, ita ma a ruɗe take, ce, "Momi, na shiga uku, za ta mutu ta bar ni. Duba ki gani Momi, ta mutu ko?" Ta kai hannunta jikin Alero ta ji nata komai ya yi tsani, don haka ta ce, "Maza ka fito da mota mu tafi asibiti, kada ɗiyar mutane ta mutu." A sukwane Adam ya nufi gun motoci ya fito da mota. Ai kuwa Momi tana ɗaga Alero jini ya ɓalle mata, ta fara wani yanayi. Momi ta yi salati. Adam na shigowa ya ga halin da take ciki ya ce, "Momi, zan rasa baby na, Momi ki taimaka." Momi ta yi bala'in jin haushin abin da ke faɗa, don haka ta bata san lokacin da ta kai hannu ta buge bakinsa ba, ta ce, "Kai dan ubanka ka mini shiru, shashashan banza kawai." Adam ya ɗauki mota da hanzari suka isa a mota, ya buɗe ya saka ta ciki, ya yi mata key, sai asibiti. Gudu yake da mota tamkar zai tashi sama. Suna isa asibiti Adam ya je ya yi report. Nan take ma'aikata suka turo gado aka ɗauke ta zuwa ɗaki. A lokacin Alero da Momi suka rufa ma ma'aikatan suka bar su, aka wuce da ita emergency. Daga nan suka fara aikinsu domin ceto rayuwarta saboda jinin da ke zuba daga jikinta. Cikin ikon Allah aka samu jinin ya tsaya sakamakon allurai da magunguna da aka yi ta ɗirka mata. Aka mata ƙarin ruwa kafin a sa mata jini, domin kuwa a bayanin da likita ya yi, Momi da Adam ya ce dalilin zuban jinin nan ko sakamakon ya nuna ya saboda sauya gurin kwanciya da bebin ya ne. Adam yana zaune a cikin lab, an gwada jininsa, idan ya yi daidai da na Alero sai a ɗeba a sa masa nashi. Hakan aka gwada kuwa, aka Saka mata, an kuma yi sa'a jininsu ya yi daidai da na Alero. Ta ji jiki amma da sauƙi tun da dai ta fara dawowa hayyacinta. Adamu sai faman jero mata sannu yake yi. Abincin da Momi ta kawo ya je ya ɗauko plate ya zuba mata, sannu a hankali ya taimaka mata ta tashi, ya ƙara mata filo bayanta. "Sannu baby." Ta yi murmushi kaɗan. Brush ya ɗauko ya zuba mata makilin da wata 'yar silba. Ta yi brush ɗin nan, ya ba ta cokali fara cin abinci. Bata ci da yawa ba, ce ya ishe ta. Ya ɗauko gasasshen nama da wadda ya ji kayan haɗi sai ƙamshi yake, ya rinƙa bata. Nan ma bata ci da yawa ba, ta ƙoshi. Adam ya ɓata ran shi. Ganin ran shi ya ɓata ne yasa ta yi magana cikin siririyar murya irin ta marasa lafiya, ta ce, "Zan ci, ka yi haƙuri." Ya yi murmushi, "Okay, to karɓa ki ci." Ya sa mata a baki don tsokana, sai ta haɗa har da hannunsa ta ce za ya saurin cire hannun yana yarfarwa. Ya ce, "Abin kuma hadda cizo ya kawo miki? To na gode." Alero ta yi dariya, ya ce, "Ai kuwa kin ci, gashi kin samu lafiya. Da zaran kin samu lafiya zan rama. Please ka yi haƙuri." Ta faɗi haka cikin yanayi na shagwaɓa. Ya ce, "Duk wani langwabar da zaki kai da zaki sai na rama." Ta warke sumul, har ma likita ya sallame su sun dawo gida ba tare da wani ɓata lokaci ba, amma dai ya bata hutu na hana ta wani aiki da zai sanya motsa jikinta da ƙarfi. Don haka da suka dawo gida, Momi ta hana ta duk wani aikin da take saba yi a gida, iyakarta ta ci abinci ta kwanta. A ɓangaren Adam ma kuma ya ci gaba da kula da ita, domin kuwa muddin suna tare ko guda baya bari ya sauka a kanta. Ko tare ta sai ya ce, "Ya dai, ko za mu je asibiti ne a duba ki?" Tun wayewar wannan gari na wannan ranar da gidan ya kacame a kacame yake, sai 'yan aiki da suke ta hada-hadar girki. Momi ma bakinta a washe yake, saboda yau ne da misalin ƙarfe 2 da ƙarfe 12:10 na rana Bilkisu da autarta za su sauka, sakamakon shekaru 2 da kenan da suka yi ba su zo gida ba, sai dai su yi waya kawai. Shi kam Daddy yana cikin zumuɗin ganin 'ya'yansa. Zuwa ƙarfe 12 komai ya zama na ready. Momi sanye take cikin shiga ta alfarma, shi ma Adam murna yake sosai, dama kuma ya damu da son ganin yar uwarsa, yana yawan bawa Alero labarin yayar shi. Haka ya sanya ita ma ta ji bala'in ɗokinta ta ga yayar tasa. Alero kuwa ta so ta bi Momi zuwa airport domin tarbar yaya Bilkisu da Laila, amma Momi ta ce ta zauna a gida domin ta bi umarnin likita. Dole ta sanya ta haƙura. Adam ya hau ya dawo bayan sun bar gurin da Momi ya ci gaba da lallashinta, domin yadda ya lura ta so hakan ɗin bata so haka ba. Ta ɗan yi mishi harara cikin wasa, ya murmushi ya fice daga falon ɗin. Ƙarfe 12:10 daidai jirgin ya sauko. Su Bilkisu da Laila sun sauko lafiya. Bayan shuɗewar wasu 'yan mintoci fasinjojin da ke jirgin suka fara fitowa. Momi da Adam sun zuba idanuwa, sai kawai suka hango Bilkisu da Laila. Aiko cikin tafiya da sauri-sauri, gudu-gudu, Bilkisu da Laila suka ƙariso gun da Momi suke tsaye. Momi ta kai hannu ta karɓi Rafiq da ke gefe a kafaɗar Bilkisu. Adam ya karɓi Taufik da yake hannun Laila. Laila ta rungume Momi tana faɗar, "I miss you, Mommy." Momi ta yi murmushin jin daɗi tana shafa gashin kanta. Suka rankaya gaba ɗaya inda aka tana aka ajiye motoci domin su wuce gida. Laila sai surutu take musu. Farfajiyar gidansu suka tarar da Daddy tsaye, yana ganin su sai wani annuri yake fita daga fuskan shi. Laila ta rugo da gudu ta je ta makale Daddy tana murmushi game da sa hannu yana goge mata hawayen da suka zubo daga idonta. Alero na jin hayaniyar 'yan aiki suna yi musu sannu da zuwa, yasa ita ma ta fito zuwa falon ta yi tsaye. Bilkisu ta yi mata wani irin kallon raini, ta mai da dubanta ga Momi ta ce, "Momi, ina kika samo wannan mai cikin?" Momi ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Mu je ciki mana ku huta, akwai magana ai." Laila ta dubi Alero ta yi mata wani mugun kallo, suka nufi falon Daddy. Haka da Alero ta gani ne yasa duk jikinta ya sanyi, bata ankara ba sai ta ji hawaye a fuskanta. Cikin jan kafa ta rinka tafiya, tana tafiya a hankali har ta koma ɗakin baccinta, ta faɗa gado ta kwanta, ta yi rigingine tana kallon silif. Tabbas da matsala wannan kallon da ya Bilkisu ta yi mata, akwai alamar tambaya a ciki. Ta dafe kanta tana kiran Jesus. Bayan sun ci sun sha sun huta, Bilkisu daga kwance kan gado Taufik yana kan cinyar Momi hira suke. Bilkisu ta ce, "Momi, wai wannan mai cikin da na gani kan wace ce? A ina kuka samo ta?" Momi ta saki wata 'yar gajeruwar ajiyar zuciya ta ce, "Ki bari mana Bilkisu, abubuwa da yawa sun faru a lokacin da ba kwana. Wannan yarinya da kike gani budurwar Adam ce, kuma cikin da kika gani a jikinta nasa ne." Zubur Bilkisu ta miƙe tamkar wacce aka tsikara da allura, ta tashi zaune game da dafe ƙirji ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kuma me nike shirin ji, Momi?" Momi ta ce, "Ai kuwa ke dai wannan labari ba mai daɗi ba ne. Yanzu haka jira ake ta haihu su yi aure, ga ta kuma arniya." Bilkisu ta yi wuf ta miƙe tsaye cikin hanzari ta fara magana na yanayi na faɗa da tashi hankali ta ce, "Haba Momi, saboda me za ku amince masa ya aure ta bayan ba musulunta za ta yi ba? Ki duba fa abin kunyar da ya ja mana cikin dangi, dan Allah ya ja mana abin faɗa, kuma kuka ƙyale sa. Haba Momi, ya kamata ku sauya shawara. Saboda me zai kawo mini irin wannan, zai kawo mana irin wannan gurɓatattun mata cikin family? Bari ma na je na ga Daddy tukun." Kafin Momi ta ce wani abu, tuni Bilkisu ta bar ɗakin. Yana zaune a falo, Taufik sai hawan jikinsa suke suna damunsa da surutu. Bilkisu ta yi masa barka da hutawa. Yadda Daddy ya gane fuskanta ya san akwai magana. Ya zauna a ƙasan Amin ta zauna ƙasan kafet. Daddy ya kuma kallon ta ya ce, "Bilkisu, lafiya na ga kamar ranki a ɓace?" "Daddy, ba dole raina ya ɓaci ba, me yake faruwa?" Ya tare numfashinta ta ce, "Daddy, kana sane kuma kuka amince Adam zai auri wadda ba musulma ba, kuma har kun amince da wannan cikin da ke jikinta nasa ne? Da ganin wannan matar ba ƙaramar riƙaƙƙiyar 'yar bariki ba ce." Tana rufe bakinta Momi ta shigo falon ta zauna. Daddy ya gyara zama ya ce, "Bilkisu, ba ke kaɗai kika yi wannan abu ba, ba kai kaɗai wannan abu yake ci tuwo a ƙwarya ba." Daddy ya ce, "To ki bari na kira Adam ki ji da bakinsa tukun. Na rasa abin da ya gani a jikin wannan matar wadda sauran mata ba su da shi." Daddy ya kira Adam ya shigo falon, ya gansu zaune jugum jugum, ya san akwai wata a ƙasa. Ya nemi guri ya zauna, babu wanda ya ce masa uffan. Bilkisu ta ce masa, "Akan maganar wancan yarinya arniyar ne da ka kawo mana da nufin ka aure ta, shin wai baka da hankali ne ko baka san inda ke maka ciwo ba ne har zaka je ka kawo mana wannan abu, ka je ka yi mana kwashe-kwashe, cikin da ke jikinta wai naka? Kai kan kana da hankali? Ka yarda sakamakon tarayyarka da wannan yarinya ne ya haifar da cikin? Babu irin kuncin da baka jefa mahaifanmu ba, me yasa? Saboda mai?" Adam ya kalli Bilkisu game da jifanta da wani harara ce, "Muddin ba za ki faɗi alkhairi a kanta ba, to ki rufe bakin ki ki shiru, domin kuwa tuntuni na gama da rufe wannan issue ɗin, ba zan kuma mai da shi baya ba, saboda ba na mai da hannun agogo baya. Ki iya bakinki." A fusace cikin fushi Bilkisu ta ce, "Ƙarya kake yi, ƙarya kake, ba za ka shigo mana da arniya cikin zuriya ba. Me kake tsammanin za mu ɗauki wannan al'amari ɗanyen aiki da kake shirin aikatawa a duk ranar da ya zo duniya, wannan ɗan kuma me zai zo mana shi? Babu abin da ya dame ki da abin da ya ɗauki a cikin Alero, ɗana ne, mallake na ne, don haka ina son abona. Kuma wallahi duk yadda in kika yi ranki zai ɓaci. Duk wanda bai son Alero zan iya rabuwa da shi ko shi waye." Daddy ya ce, "Ya isa." Cikin daka tsawa ce, "Ka yi mana shiru, mara kunyar banza kawai, sha sha sha." Adam ya shiru, tun da kai babu wani mai muhimmanci a idanunka sai wannan yarinyar, ka je ka aure ta, kanka kaiwa ba wani ba. Momi ta ce, "Bilkisu kenan, ku yi a hankali, shi lamari na aure ana bin sa ne a hankali, Ubangiji shi ya san abin da yake ɓoye a cikinsa, kuma komai da kike gani muƙaddari ne daga Ubangiji, don haka mu bi abin a sannu domin mu samu mafita, kada mu ce za mu yi jayayya da lamarin Ubangiji." Bilkisu ta ce, "Amma dai abin da nan ya kamata a duba ai yana da yawa." Daddy ya ce, "Bilkisu, ki yi haƙuri, mu bar ma Allah ikonsa, domin ko raba Adam da wannan yarinya aka yi, tamkar shi raba shi da rayuwarsa ne. Yanzu abin da ya rage tsakaninmu da shi addu'a. Yanzu haka shirye-shiryen da nake yi, zan ajiye aiki na, zan koma gida Najeriya na ci gaba da hulɗoɗina a can, amma da sharaɗin sai na an fara yin aurensa da ‘yar uwansa, sannan idan ita wannan ta haihu sai ya aure ta." Adam ya zubur ya tashi tsaye ce, "Daddy, ni zan auri Sha'awa?" Daddy ya ce, "Ƙwarai kuwa, don ubanka kai zaka aure ta." Ya fara magana game da girgiza kansa yana tafiya baya baya cikin falo ya ce, "Haba Daddy, me yasa kuke son takura ma rayuwata ne? Tunda nake ban taɓa jin ko da ɗigon son sha'awa a raina ba, amma kuma Sai ku ce na aure ta? Ni kan ba zan iya auren ta ba, ba zan iya taɓa haɗa son Alero da wata ƴa mace a duniya ba. Daɗi ya fusata da jin irin waɗannan miyagun kalaman da suke fitowa daga bakin Adam. Kai mini shiru, shashashan banza wadda bai san inda ke masa ciwo ba, kuma ka sani ka riƙe aurenka, kai da sha'awa a ranka yana nan muddin ina raye. Adam ya tako gurin da Daɗi yake zauna gabansa, ya riƙo kafar Daɗi ya ce, "Please Daɗi, ka ceci rayuwata. Alero na da matuƙar kishi a kaina." Daɗi ya mai da numfashinsa ya ce, "Ta je ta yi duk haukan da za ta yi wadda kai kake ɗauka kishi. Kai mijin mace huɗu ne, domin addininmu ya tsara haka." Bata isa ba, Bilkisu ta amshi zancen da cewa, "Ka faɗa mata bata isa ba, ta yi kaɗan. Aure kuma sai ka auri 'yar dangi mai asali, ba ita ba." Adam ya fusata ya bar falon cikin fushi, domin yana da yaƙinin muddin ya ci gaba da zama a falon nan komai zai iya faruwa. Alero tana jin motsin tafiya, ta yi sauri ta bar gurin da take laɓe, ta ji duk wani wainan da ake toyawa har Adam ya isa ɗakin shi, sai kuma ya ji ba zai iya kwantawa ba. Ya nufi ɗakin Alero, zaune ya same ta bakin gado ta tallafo fuskanta da hannayenta gaban shi, ya ji ya bada wani sauti wani irin dam dam. Da hanzari ya ƙariso gurin da take zaune. "Me ke damun ki?" Ta yi shiru ba tare da ta ce komai ba. Ya sake maimaita mata tambaya, nan ma bata tanka ba. Hankalinsa ya matuƙar tashi, bai sanya zai ba, ya kai ƙololuwar tashi tsam. Alero ta tashi daga gurin da take zaune, ta yi taku ɗaya zuwa biyu zuwa uku, ta ja ta tsaya game da juya masa baya. Adam ne tsaya a bayanta yana mata wani magana a hankali tamkar mai raɗa. "Sweet baby, kada ki juya mini baya. Ya kike so ne ne? Ya kike so ne da raina ne? Zuciyata me za ta ce ne dan Allah?" Ya birkito gabansa ya jawo ta da hannayensa. "Ki zo nan dan Allah." Ta ci gaba da kallonsa ba tare da ta motsa ko da yatsan kafarta ba. Ya kuma langwabar da kai ya ce, "Haba sweet baby, ki zo mana, ki zo na rungume ki ko zan ji sanyi a raina. Zuciyata ta yi matuƙar min ƙuna." Waɗannan kalamai nashi ne suka yi matuƙar ratsa zuciyarta, aka yi sa ta tako tamkar wadda ƙwai ya fashewa a ciki, ta faɗo jikinsa tana kuka. Ya mayar da hannayensa ya rungume ta tsamtsam a ƙirjinsa tamkar yana jin wani zai ƙwace masa ita. Wata doguwar ajiyar zuciya ya koke ba baki je yadda nake jin wani sanyi na ratsa zuciyata ba. Ya ɗago fuskanta yana share mata hawaye. "Ya isa haka, bana son wannan kukan, kina min asaran hawayenki a banza." Kuka take sosai, ta wani narkewa a jikinsa, ta rungume shi tana kuka a ƙirjinsa tana kuka. Da ƙyar ta samu ta daina kukan nan. Mene kuma ake son raba mu?" Ya ji wannan tambayar ne tamkar saukar arado a kansa har tsakiyar kansa. Ya ɗan yi murmushi ya ce leɓe ya ce, "Babu wanda zai raba mu, soyayyar mu da ke cikin jini na take, mu riga mun zama hanta da jini. Kin ga kuwa raba hanta da jini zai wuya. Ki daina damun kanki, a kowane lokaci ina tare da ke, kina manne a zuciyata." Ta ɗago ta masa wani kallo mai ɗauke da alamar tambaya, sai dai nashi kallon da yake mata bala'in kashe mata jiki yayi. "Sweet baby," ya kira sunanta cikin wata raunanniyar murya, "bana son kina yawan tashin hankalinki kuwa, bana son wani ya samu damuwa ya samu bebin nan. Please ki je ki kwanta ki, kin ga dare yayi." Ya kamo hannunta zuwa gado ya kwantar da ita, ya ja bargo ya rufe ta gami da riko hannayenta, yi mata kiss, sannan ya shafi cikinta ya wuce yana murmushi. Momi ta ci gaba da yi ma Bilkisu nasihohi mai ratsa zuciya, wadda duk da alama kuma Bilkisu ta ji nasiha. Da haka suka kwanta bacci. Washe gari hayaniyar Taufik da Rafiq shi ya tashi Daɗi daga bacci. Faman tsalle suke suna tashin shi a falon shi, dole ya sanya ya fito. Suna ganin shi suka rugo a guje suka makalkale shi suna murnan ganin sa. Hakan ne ya daidai da shigowar Momi cikin falon, ta ce, "Hala kuna nan anan kun matsa ma ɗan tsohon mijina." Daɗi ya murmushi yana shafa kan yaran na ya ce musu, "Yanzu waye abokina a cikin ku?" Kowa ya yi saurin cewa, "Ni ne, ni ne, ni ne Daɗi." Ya kuma yin murmushi ya ce, "To shikenan, gaba ɗayan ku abokaina ne." Yaran suka hau tsalle da murna. Momi ta ce, "Ga tebur can ya gama kammaluwa, kada ka biye ma waɗannan yaran masu surutu." Daɗi ya ce, "Ai ga mu nan zuwa." Shiru shiru Adamsu bai fito ba, bai ya fito ya gama zama, Alero bata fito ba, gashi kuma har lokacin break yayi, don haka ya nufi hanyar ɗakinta domin ya dubo ta ya ga me ke faruwa. Ya ɗaga labulen ɗakin ya ganta zaune akan kafet tana kishingiɗe tsakar ɗaki, ta yi tagumi da hannunta na dama. Da alama tunani take. Ya durƙusa gabanta ya zuba mata kyawawan idanunsa masu matuƙar ɗaukar hankalin duk wata ƴa mace. Wani masifaffen tausayin da yake ji yana kwarara a ransa, domin kuwa ya lura duk ta yi wujiga-wujiga da ita, da alama ba ta tare da nutsuwanta.
Sweet baby, ya kira sunanta. Ta wani far da idanunta, ta dawo cikin hayyacinta, ta yi murmushin yaƙe, ta ce, "Na'am honey na." Ƙoƙarin ɓoye damuwarta take yi, amma ina, hakan ya ci tura. "Me ke damun ki ne? Na ga duk rame, kuma na sha faɗa miki bana son wannan damuwar da kike, bana so ki yi jigum kina tunani. Saboda me? Ki faɗa min me ke damun ki." Ta girgiza kanta ta ce, "Babu abin da ke damuna, sai dai ina gudun kada na rasa ka ne. Ka san rasa ka tamkar rasa rayuwata ne." Ta ƙarishe magananta cikin shekar kuka game da sa hannu ta dafi ƙirjinta. Adam ya ce, "Ki daina yin min wannan maganan, bana so, kuma ki daina min asaran hawayenki. Na sha faɗa miki ba wanda ya isa ya raba ni da ke, babu shi. Ki yi haƙuri, ta so mu je, bana so." Ya sa hannu ya ɗago ta, ta miƙe tsaye. "Ki mini murmushi ko zan samu sauƙi tafasar zuciyata da take." Bata ankara ba sai ta ji murmushi ya ƙwace mata. Ya kalle ta ya ce, "Ko kefa mu tafi falon Momi." Suka yi matsinke. Bilkisu da Laila suna zaune kan kujera three seater suna hira. Sallamar Adam ce ta katse musu hira da suke. Aleru kuwa ta nufi gun ya Bilkisu, ta durƙusa gabanta ta gaishe ta. Bilkisu ta amsa, sai dai sakin fuska ne, babu yabo babu fallasa. Adam shi ma ya gaishe ta. Daga bisani Momi kuma ta shigo, suka rankaya zuwa dining area domin a yi karin kumallo. Bayan sun gama breakfast ne ya nufi ɓangarensa da nufin yin wanka. Bathroom ɗinsu ya nufa, ya sakar ma jikinsa ruwa, ya yi wanka, ya fito ɗaure da tawul jikinsa da tawul. Ya ɗauko wani yana goge jikinsa. Ya gama ya saka wasu kaya, wando da jeans da farar riga shirt wadda tana da kalar wando black ne. Ya yi matuƙar yin kyau a jiki, dole ne ma idan mace ta kalli Adam ta ji ya burge ta. Ga kuma black space ɗin da ya sa rufe idanunsa. Ya fito zuwa falon Momi yana faɗa mata zai fita, amma zai jima ba zai da ba. Bilkisu ta samu tsawon sati 3 kenan tana zuwa da zuwanta. Ana gobe za su koma, suna shirin komawa ɗakin mijinta. Momi da Daɗi sun damu saboda matuƙar shakuwa da yaranta da suka yi, ji suke tamkar a bar musu yaran nan. Duk wani shirye-shirye dai da ya kamata su yi sun yi. Hakan ne daidai da su masu Daɗi. Jibi in Allah ya kai mu za su dawo Najeriya. Ni ma dama na gaji da zaman wannan wuri. Washe gari kuwa har da Daɗi cikin yan rakiyar Bilkisu zuwa airport, inda suka rabu da yaran nan, har da ita Bilkisu. Sai da suka ga jirgin su ya ɗaga zuwa sararin samaniya suka dawo, kowanne jikinsa ba ƙwari. Alero ta ji babu daɗi, gidan babu daɗi saboda babu hayaniyar su Taufik da Rafik. Duk wasu shirye-shirye da ya kamata su yi sun yi domin dawowa Najeriya. Dadi ya samu nasarar ajiye aiki. Alero tana cikin ɗaki zuwa Najeriya, tana ta ɗauki da murna saboda son ganin mahaifanta da mahaifarta. Ranar Alhamis yau ya kasance za su dawo gida Najeriya. 'Yan aikin su Momi sai kukan rabuwa suke, ita kanta Momi sai da ta ji tamkar kada su dawo. Amma ina, bakin alƙalami ya riga gama bushewa. Har airport suka rako su suna kuka rabuwa. Misalin ƙarfe 6:30 na yammacin ranar suka sauka a gida Najeriya, ƙerarren gidan da aka gina a cikin GRA. A nan suka yi tsinke. Suka samu tarba daga goggon Sha'awa. Dama ita kanta Sha'awa murnan gurin ta ba a faɗa, abin ya zama tamkar barnar baki ne ma bayani. Da sauri ta nufi ɗakin Adam gami da karɓar jakar da ke hannunsa, ta yi masa fari da idanu ta ce, "Ya Adam, sannu da zuwa." Ya ce, "Yawwa ƙanwata." Gaba ɗaya suka rankaya zuwa babban falon gidan. Sai dai ta ɓangaren Alero sai ta ji wani masifar kishin Sha'awa ya kama ta, sai da ba yadda ta iya dole ta share. Amma da zaran sun haɗa ido da Adamsu tana hurga masa harara. Shi kam ya gano abin da ke damun gimbiyar tasa, kishi ne. Ya san halinta da nuna kishi a kansa, don haka ya zamar masa dole ya yi taka tsantsan gudun abin da zai ɓata mata rai. Bayan sun gama kimtsawa ne sun huta, Guggu ta gayyace su zuwa dining room inda aka tanadar domin haɗa musu girke-girke. Sun ci abinci cikin farin ciki, sai dai Goggo tana son jin ƙarin bayani game da wannan yarinya mai ɗauke da tsohon ciki. A ina suka samo ta? Mai aikin su ce? Sai da kawai ta haɗiye tambayar ne, tana ganin bai kamata daga saukar su ta dame su da tambayoyi ba. Adam yana falo kiran wayar abokanansa ne sun samu sanarwar zuwan shi. Musti ya yi musu matuƙar Murna sosai ya ce, "Gashi nan zuwa, amma fa sai dai gobe." Haka Awwal shi ma ya ce yana nan zuwa, baya gari. Adam yana zaune cikin falo, sha'awa ta shigo, fuskanta ɗauke da wani haɗaɗɗen murmushi, ta ƙariso gun da yake zaune, ta zauna hannun kujeran da yake kai, ta ce, "Ya Adam, sannu da hutawa." Kamar ba zai amsa ba, saboda tana shigowa falon ya ji wani masifar faɗuwan gaba. Alero tana zaune cikin falo, ita sha'awa bata ma san da zamanta ba. Ya yi ƙarfin halin amsawa, "Yaya, chat kake yi ne?" Ya amsa a taƙaice, "A'a." Ta kai hannu ta amshi wayar da ke hannunsa, ya ɗago a fusace ya kalle ta. Ta miƙe tsaye game da sanya hannu guda biyu ta riƙe ƙugunta, ta ce, "Ya Adamsi, wai me kake nufi da ni ne? Kake wani shashshare ne? Haushi na kake ji?" Ta ba shi dariya matuƙa, amma sai ya gimtsa dariyarsa, ya yi mata jan ido, ya ce, "Kin fa san ba a kowane lokaci nake son wasa ba, kuma ba kya ganin ba mu kaɗai ba ne a falon?" Sai a nan ta waiga bayan ta ga babu, bata ga kowa ba, sai kuma ta waiga gefenta, sannan ta ga Alero zaune a ɗayan kujerar, ga wani tuntsumemen ciki a gabanta, da alama kuma akwai damuwa tare da ita. Sha'awa ta yi walwal da idanunta game da yamutsa fuska, ta ce, "Ok, ni ban ma san da mutum a zaune a nan ba, kuma in ma da mutum wani abu na ce maka, na zo ne domin na maka irin yadda na nuna maka yadda na yi missing ɗinka, gaskiya ne kawai. Ya Adamsi, na yi matuƙar rashin ka wadda har bakina ba zai iya furta ba. Ba ƙaramin farin ciki ne ba da na tsinci kaina lokacin da za ka dawo. Tafiyarka na yi baƙin ciki, a kowane lokaci ji nake tamkar na zama tsuntsuwa na ganni a gabanka. Ta yi wani shu'umin murmushi game da limshe idanunta. Madadin Adam ya ji sanyin waɗannan kalamai, sai ya ji tamkar garwashin wuta take watsa masa a ransa. Bai ankara ba sai da ya ga giftawar Alero ta wuce fu ta bar falon. Hankalin Adam ya yi bala'in tashi sakamakon yadda ya ga sweet baby ta bar falon. Ya san ranta ne ya ɓaci, kishinta ya motsa shi. A wata koma ta zauna game da cewa, "Wai ita kuma wannan wace ce?" Adam ya yi shiru tamkar bai ji abin da ta faɗa ba, sai da ta sake maimaitawa sannan ya ce, "Ki je ki tambayi momi, ita za ta baki wannan amsar." Yana gama faɗar haka ya miƙe tsaye tsam game da gyara kwalar rigarsa, ya ce, "Ba ni wayata." Bata tsaya ɓata lokaci ba ta miƙa masa, ya juya ya bar falon ya bar ta ita kaɗai. Sha'awa ta bi bayan shi da kallo tana yaba kin Adam game da yi ma kanta samun wannan gwarzon namijin fata. Ɓangaren shi ko da aka nuna masa ya nufa, gaba ɗaya wani zafi yake ji yana keto masa, don haka ya saurin cire kayan jikinsa, daga shi sai gajeren wando da short ne ga sai singlet. Yayi wani yanayi, wani bala'in zafi yake ji yana tsatsafo masa. Bai tsaya wani abu ba, ya je kunna AC, ya kasa komai, ya faɗa gado ya kwanta ya zubo kafafunsa ƙasa. Tunani kala-kala ne yake zuwa a ran shi cikin zuciya. Daga can wani ɓangare na zuciyar shi yake mai ba shi shawaran ya kira lambar Alero. A kasalance ya ɗaga hannu ya lalubo lambar wanda ya ajiye wayar. Cikin nasara ya cafko lambar ta, yayi sa'ar samun lambar, sai dai kuma ganin kiran ne da ta share ta ki ɗagawa. Dole ya haƙura. Washe gari da safe Alero ta fito ta nufi zuwa gurin gaisar da momi, sai ta yi kicibis da Adam cikin falo. Ya kalle ta sosai, ya ga idanunta sun yi kumburi, gashi sun yi ja. Ta juya a fusace za ta bar falon, ya riƙe hannunta. Ta waigo a fusace ta ce masa, "Ka sakar mini hannuna, in ba haka ba ranka ya ɓaci." "An ƙi sake miki hannun naki, ki duk abin da zaki." Ta sake kallon sa game da ɓalla masa harara. Bala'in bashi dariya ta yi, ya so ya daure amma ya kasa, sai da ya dara sannan ya ce, "Haba baby, ki daina fushi da ni mana, ki duba ki ga yadda duk idanunki suka yi ja suka kumbura, gashi nan yadda suka zama, kin yi kuka, kina yin kuka, kin fa san bana son wannan damuwan naki da kike sa kanki a ciki, please ki mini magana mana." Ta yi banza da shi kamar ba da ita yake magana ba. "Allah sarki, ki yi haƙuri baby na, ƙaunar da nake miki ne ta yawa yasa ba na iya samun nutsuwa, ba na son ɓacin ranki." Tausasan kalaman da ya ci gaba da yi mata ne zuciyar Alero ta yi sanyi, haka yasa ta sauko daga fushin da take da shi, suka koma hiran soyayya. Bayan sun kammala breakfast, goggon shi a wata gyara zama akan kujera da take zaune ta kalli Daddy ta ci gaba da cewa, "Tun jiya nake so na tambaye ka wannan yarinyar da kuka zo da ita." Daddy ya mai da dubansa ga momi, sannan ya dubo goggon shi a wata ce, "Wannan yarinya da kike gani dai ba kowa ba ce face budurwar Adam." Yana faɗan haka ya ja bakinsa ya shiru game da zura mata idanu, yana son ya fahimci yanayin da za ta tsinci kanta a ciki sakamakon wannan labari. Allah sarki. Goggon shi a wata bugi ƙirji ta dafe ta ce, "Yau an shiga uku, amma kuma da alama yarinyan ba musulma ba ce, gashi kuma na ganta ɗauke da tsohon ciki." Daddy ya amsa zancen da cewa, "Tabbas ba musulma ba ce kuma ɗauke da ciki.
Cikin nan kuma na Adam ne. Goggo ta zabura ta miƙe tsaye ta ce, haba Alhaji, kuma kuka amince da maganar aure tsakanin su? Ai wannan abin ya yi muni da yawa, ya kamata a sauya tsari gudun kada a bari bala gurbe ya shigo familin mu. Dadi ya murmushi irin nasu na manya ya ce, ka ji murmushin manya ko? Ki haƙuri Asma'u, mu bi komai a hankali. Yanzu abin da nake so mu yi magana auren Sha'awa da Adam tukun. Goggon Sha'awa ta yi shiru bata ce komai ba, domin ita wannan abin ya ɗaure mata kai, wai kuwa yarinyar nan wani irin asiri ta samu ta musu har suka yadda da ita akan magana aure tsakaninsu. Momi ta ce, haka ne kam goggon Sha'awa, wannan lamari na Adam sai dai mu taru mu ɗauke shi a matsayin ƙaddara kawai. Sha'awa ta yi goggon Sha'awa ta yatsa ne ta ce, to amma dai ai da laifin ku, domin da bai ga fuska ba ba zai kawo ta da sunan zance wai zai aure ta ba, sakamakon tsakanin su ma har da cikin shege. Haba dan Allah, yanzu a ce kun yadda da wannan ciki na Adamu ne? Ya kamata fa komai a rinka sa tunani. Dadi ya ja numfashi ya ce, mu je mu yi a hankali akan maganar nan Asma'u. Goggon Sha'awa ta ce, shikenan, bari na yi niyyar tafiya gida. Wannan kenan daga littafin Tarkona Ya Kama, kuma nan na kawo ƙarshen littafi na uku. Sai mun haɗu a littafi na ƙarshe don jin yadda za ta kasance tare da ni na kuɗin Hamza. Ku nemi littafi na gaba. Gare ki na Khadija.